الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan Rabi'un Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 20 ga watan 9 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama darasi na 31 a cikin wannan sura, shi ne kuma zama na 413 daga farkon Fatiha. Yau da izinin Allah za mu tashi farkon aya ta 25, faɗin Allah ta'ala: wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce: wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat, wallahu a'lamu bi imanikum, ba'dukum min ba'd, fankihuhunna bi idhni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, muhsanatin ghayra musafihat wala muttakhidhati akhdan, fa idha uhsinna fa in atayna bi fahishatin فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي الأنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. Wannan ayar, bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana mata da aka haramta a aure su, al-muharramatu minan nisa, ya bayyana mana matan da suka haramta a aura a ayoyin da suka gabata. Sannan ya bayyana matan da suke halatta a aure su a dunkule, bayan an cire waɗancan da aka haramta, to sauran matan wanda ba waɗannan ba su kuma sun halatta a aure su. To sai biyo bayan wannan da bayanin abin da ya dace a aikata shi da abin da bai dace a aikata ba, wato a wajen auren al-muhsanat al-mu'minat. Ya biyo baya da bayanin ma yanbaghi an yaf'alu wa an yaf'alahu, abin da ya dace ya aikata shi man la yastati nikah al-muhsanat, wanda baya da ikon auren al-muhsanat da aka faɗa ɗin can a baya, wato an ce wal muhsanatu minan nisa. Kalmar al-muhsanat tana amsa ma'anar matan aure, tana amsa kuma ma'anar kamammu wanda ba sa zina, kuma tana ɗaukar ma'anar ‘ya'ya wanda ba bayi ba. Mun yi wannan bayanin.
Ya danganta da siyaƙin da ta zo. Wanda ba zai iya auren matar da take ya ba cikin mata, to me ya kamata yi? Wanda ba zai iya auren matar da take ya ba baiwa ba, kuma mumina ba kafira ba, baya da kuɗin da zai auri mace ya mumina, baya da halin da zai aure ta, to me ya kamata yi? A darasin da ya gabata mun ambaci mutumin da baya da halin aure kwata-kwata, hanyoyin da ya kamata ya bi don ya sassauta ma kansa sha'awa. Abu mafi muhimmanci shine yawaita yin azumi, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi, da sauran shawarwari da muka bayar, irin yadda mutum ya kamata ya yi, kuma ya ta addu'a, ya dage da nema har Allah ya hore masa abin da zai aure. To ya samu abin da zai yi auren, amma ba zai ishe shi ya auri ɗaya mumina ba. Ga kuɗin amma ba su ishe shi aure ba, wanda ba su ishe shi ya auri ɗaya mumina ba. To sai shari'a ta samar masa da wata hanya da zai bi ya yi aure, wadda ta ɗara waɗancan hanyoyin da muka faɗa a baya samun sauƙi. Allah ta'ala ya ce wa man lam yastati minkum qawlan an yanki hal muhsanat, ga wanda bai samu iko daga cikin ku na wadata, bai samu yalwa da wadata da zai auri ‘ya'ya ba wanda ba bayi ba. Aka buɗe ayar da man, aka ce wa man, wawan ɗin atifa ce, wawul atfi ce, man ɗin a nan ismu shartin ne jazim. Haka kuma da ya ce fa mimma malakat a gaba, da ya ce fa mimma malakat aymanukum shine jawabu shart. To sai dai a nan an samu abubuwa guda biyu sun haɗu wanda suke wajabta yi wa mudari'i jazma. Na farkon shine man, wanda ismu shartin ne jazim. Na biyun kuma shine lam, wanda lam shi ma harfu nafiyin ne, sannan kuma shi ma jazim ne, yana wa fi'ili mudari'i jazma. To fi'ili da ya biyo baya, wa man lam yastati', mun gan shi majzum, ga alamatu jazmihi na as-sukun. Shin majzumun ne bi man ko majzumun ne bi lam? Wace ce ta daure shi cikin biyu? Da ce aka yi wa man lam, duka biyun kuma kowanne jazuma ce. Man din jazuma ce, lam din ma jazuma ce. To wa ta daure shi cikin biyun? To amsar shine wadda take mubasharatan da fi'ilin, wadda take haɗe da fi'ilin, wadda ita ce lam. To haka za ka yi. In ka samu harafi guda biyu irin wannan sun ɗaure fi'ili mudari'i, to sai ka duba wanne ne ya fi zama kusa da shi. In ka duba man, ita ta zo da farko, sannan lam ta biyo bayanta. To lam ɗin ita ta ɗaure yastati. Kenan sai mu ce me? Sai mu ce yastati fi'il mudari ne majzumun bi lam, sannan wa huwa fi'lu sharti, kuma har yanzu shi fi'lu sharti ne, fi'ili ne na sharadi, amma majzumun ne bi lam. Allah ya ce man lam yastati minkum tawlan, ga wanda bai samu iko daga cikin ku ba na at-tawl, bai samu tawlan ba. Lafazin at-tawl shine al-fadl, wani abu na falala. Akan ce li fulanin ala fulanin tawlun, wane yana da falala akan wane, ai ziyadatun wa fadl, wane yana da wani abu na ƙarin falala akan wane. Wani mai hikima yake cewa laqad zadani hubban li nafsi annani baghidun ila kulli imri'in ghairi ta'ili. Wai laqad zadani hubban li nafsi annani, haƙiƙa abin da ya ƙara mun san kaina, annani baghidun ila kulli imri'in, ni mai ƙiyayya ne da dukkan mutumin da yake ghairi ta'ili, mai ƙiyayya ne ga mutumin da yake baya da wata falala, mai ƙiyayya ne ga mutumin da yake baya da wani abu na wadata. Wai wannan shine ƙara masa san kansa, yana ƙiyayya da wanda bai da wadata, da wanda baya da wani abu na wadata. To kenan taulan ana nufin mai yalwa da wadata da ƙarin falala. Kenan da ya ce wa man lam yastati minkum taulan ay ghinan, ga wanda bai samu iko na wadata ba, minkum yakfi li mahril muhsanat, wanda zai wadatar da shi ya biya sadakin ‘ya'ya, wato ya biya sadakin mace ‘ya wadda ba baiwa ba. Al-muhsanat ana nufin al-hara'ir, wanda bai da kuɗin da zai biya sadakin wato mace ‘ya wadda ba baiwa ba. Sannan ce al-mu'minat, sannan wadda take mumina ba kafira ba, bai da sadakin da zai biya kuɗin irin wannan matar.
Ya ba baiwa ba, sannan mumina ba kafira ba. Wata abin nan, wacce mafita Allah ya samar masa? Sai Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum, to ku aure daga abin da hannayenku na dama suka mallaka. Ya'ani fankihu mimma malakat aymanukum, sai ku aure daga abin da hannayenku na dama suka mallaka. Sai ka aure baiwa. Mimma malakat ko ma malakat aymanukum ana nufin bayinku kenan. To amma a nan ana nufin mutum ya aure baiwar waninsa, ba baiwarsa ta kansa ba. An gane? Don mutum baya auren baiwarsa, sai dai in kana so kana iya saduwa da ita ta hanyar wannan mallaka da kai mata a matsayin baiwa. Amma mutum baya auren baiwarsa. Da a ce mutum za a ɗaura masa aure da baiwarsa da take mallakarsa ce, to auren bai inganta ba. Wannan auren baya inganta, domin mallakar baiwa ko mallakar samun damar saduwa da mace ta hanyar mallakarta a matsayin baiwa ya fi ƙarfi fiye da samun saduwa da mace ta hanyar mallakarta ta hanyar aure. Ya fi ƙarfi fiye da saduwa da mace ta dalilin mallakarta da kai ta hanyar aure. Domin mallaka ta fuskar bauta ya fi ƙarfi fiye da mallaka ta fuskar aure, ka mallaki mace a matsayin mata. An gane? Da haka kaga ba za a mayar da abin da yake mai rauni zuwa ga, ba za a ɗauko abin da yake mai rauni ba a ce a tunkuɗe shi da abin da yake mai ƙarfi ba. Mun gane ko? Da haka da aka ce famimma malakat aymanukum, sai ku aura daga abin da hannayenku suka mallaka, ai ma malakat aymanu ghairikum, ana nufin abin da hannayen wasunku suka mallaka na bayi. Kamar ya zama mutum ne yana son zai yi aure, bai da halin auren ya mumina, to sai je ya samu wani da yake da baiwa. To da in yana da baiwa tashi mallakarsa, ai kaga ya huta. Eh, dama ai buƙatar shine ya samu inda zai je ya kiyaye mutuncinsa ba tare da yayi zina ba. Kana da baiwa ai ta wadatar da kai. To amma idan baka da baiwar, to ba in kana da baiwa, in ma kana son ka auri ya, to ai kana iya sayar da baiwar ka ƙara da abin da gare ka ka auri ya. Da haka da ya nuna baya da baiwar tashi ta kansa, baya da tashi baiwar, wannan baiwa tashi wadda zai sadu da ita. Sannan kuɗin da yake hannunsa ba zai ishe shi ya auri mace wadda take ya ba baiwa ba. To sai ya je ya samu wani da yake da baiwa, sai su daidaita, sai ya auren masa da baiwarsa. Wanda shi ne abin da ayar take nufi, sai ka auri baiwar wani. Sai mutum ya auri mai baiwar wani, duk da akwai haɗari a ciki. Idan ka auri baiwar wani, duk 'ya'yanta bayi ne, 'ya'yanta bayan mai ita ne. Ko da kai ɗa ne ba bawa ba, amma 'ya'yanka za su fito a matsayin bayi. Amma idan kai yarjejeniya da ubangidan cewa zan auna son ka aure man baiwarka, amma da sharaɗi 'ya'yan da za ta haifa ‘yantattu ne, za su fito a matsayin 'ya'ya ba bayi ba. In ubangidan ya ce ya yarda, to shikenan, sai ka aure ta da wannan sharaɗin, duk 'ya'yan da za ta haifa 'ya'ya ne. Amma in baka sa wannan sharaɗin ba, ko ka sa masa sharaɗin amma ya ƙi yadda, to kaga duk 'ya'yan da za ta haifa za su zo ne a matsayin bayi. To wannan shine dalilin da yasa baya halatta auren baiwa sai in an shiga larura, kamar da za mu zo mu ji nan gaba. A cikin wannan jumlolin, shari'a ta zaburar da mu akan auren 'ya'ya muminai. Shine abin da shari'a take so, abin da ta zaburar da mu. In mun tashi aure, mu auri 'ya'ya wanda ba bayi ba, sannan mu auri muminai wanda ba kafirai ba. Fuskar da ya nuna haka, Allah bai yi rangwame mutum ya je ya auri baiwa ba sai idan ba ya da ikon auren mai ya wadda take mumina. Allah bai rangwanta maka ba, bai baka damar ka je ka auri baiwa ba sai a lokacin da baka da halin auren ya mumina. Dan cewa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanat, sai ga wanda bai da istita'a, bai da iko, bai da hali a lokacin da yake da daman armar baiwa. Wannan me yake nunawa? Ashe so ake idan mutum ya tashi aure ya aure ya kuma wadda take mumina. Sannan mun fahimci cewa ashe dole idan mutum zai yi aure sai an yi amfani da dukiya, sai ya kashe kuɗi. Ya ce wa mallam yastati minkum tawlan, ga dukkan wanda baya da hali, baya da dukiya, baya da kuɗi da Zai auri ya mumina, to shine aka ba shi damar auren baiwa. Ya nuna duk inda maganan aure ta zo, to ana maganan kuɗi ne, za a yi maganan kuɗi ne, sadaki da sauransu. Sannan ana fahimtar cewa baya dacewa ga wanda baya da halin auren ya mumina, wanda bai da halin ya mumina, to bai dace gare shi ya je ya yi bashi, ya yi rance don ya yi aure ba. Ba a yin rance a yi aure. Mun fahimta? Yawwa, ba a yin bashi a yi aure. Ana yin bashi dai don wata larura mai tsanani wadda ba aure ba. Domin shi aure idan aka yi shi, to akwai wasu abubuwa da suke biyo bayan shi, an gane, su ma kuma nauyi ne. Yanzu idan ka je ka ci bashi ka yi aure, yanzu me za ka yi fama da shi? Biyan bashin ko ci da iyalin da ka auro? Ta yiwa kuma kana auro ta wata 6 ta haihu. To yanzu me za ka ji da shi? Biyan bashin da kai ka auro ta ko kuma biyan ɗaukar ɗawainiyarta da sauransu? Shi yasa ba a cin bashi a yi aure. Idan mutum ya rasa halin auren ya, ya rasa halin auren ya mumina, to ba a yadda ya yi bashi ba dan ya auri ya mumina. Me zai yi? Sai ya nemi wata hanya wadda bata kai wannan ba, shine sai ya nemi baiwa. Dan abin da gare shi sai ya amfani da shi, sai ya auri baiwa ba tare da ya ci bashi ba. Dan Allah bai ce in ka rasa halin auren ya mumina ka je ka ci bashi ba. Sai ce fa mimma malakat aymanukum, ku aura daga abin da hannayenku suka mallaka. Wannan kuma fa'intar sunnar Manzon Allah tana ƙara mata ƙarfi. Kissar mutumin nan wanda ya nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar masa da matan nan da ta bawa manzon Allah kyautar kanta. Akwai wata mata da ta zo ta bawa manzon Allah kyautar kanta, ta ce manzon Allah yana son ta ya aure ta. Manzon Allah ya tsaga kai ya kalle ta ya ga bata yi masa ba, amma kuma sai ya kasa cewa baya son ta. Saboda kamar ka ce mutum baka son shi, na farko dai akwai wani abu na cin fuska, kuma ta iwa wani ya yi tunanin to tun da ya ce baya son ta akwai wani abu da ya hango tare da ita. To sai shiru bai ce komai ba. Sai wani mutum yana zaune a guri ya ce maza Allah, in baka so mu ha muna abin nan, in baka so mu muna so. Ya ce ya maza Allah, a auren min da ita. Tunda ya fahimci manzo Allah baya so. To manzo Allah sai ya ce ya kawo sadaki. Karshe ya ce me, ba ni da komai. Ya je ya buga ya buga ya dawo, ce je ka bubbugo, ya je bubbugo ya dawo, ce komai bai samu. Manzo Allah ya ce ko da zobe na bakin ƙarfe, ya ce ko zobe na bakin ƙarfe bai samu. To sai manzo Allah bai ce ka je to ka je karanto ba. An gane? Bai ce Usman ramta masa, Abubakar ramta masa, Abdurrahman bin Auf ramta masa, bai ce haka ba. Sai ya tambaye shi ya ce me kake tare da shi na hardan Qur'ani? Sai ya ce ina da hardan sura kaza da kaza da kaza. Sai annabi ya ce jawwaz abin nan zawwajtukaha bima ma'aka min alquran. Na auren maka da ita saboda abin da yake tare da kai, da abin nan da yake tare da kai na Qur'ani. Ma'ana duk abin nan da ka sani to ka sanar da ita, shine sadakinta. Hadisi na Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. Mai muhalli shahid a nan, manzo Allah bai ce masa ka je ka yi rance ba, ya ce ka je ka bugo dai. Ya je bugo ya bugo bai samu ba. Bakin ƙarfe ma baka samu, zoben bakin ƙarfe ma baka samu, ya ce bai samu ba. Annabi bai ce to zai karamto. Sai ya ce me kake tare da shi na Qur'ani? Da ya faɗa ya ce to ka je ka koya mata, shine sadakinta. Sannan ga aya a Qur'ani ita ma a suratul Nur aya ta 33, Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Lallai waɗanda ba su samu halin yin aure ba to su kama kansu, su kame kansu daga zina har ya zuwa lokacin da Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Allah bai ce su je su yi me, su je su nemi bashi su yi aure ba. Sannan ga hadisin manzon Allah shi ma wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisi Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj Wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Yace ya ku jama'an samari, duk wanda ya samu iko daga cikin ku na halin aure, alba'a, ya biya sadaki, abin da zai riƙe ta da sauransa, fale tazawwaj, to lalle yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, kuma shi yafi rantsar da ido, wa ahsanu lil farji, kuma shi yafi tsare farjin mutum. Wa man lam yastati, wanda bai da halin aure, bai ce ya je ya rance ba, sai ya ce me? Fa alaihi bis sawmi, to ya dage da azumi, fa innahu lahu wija, wannan shi ne zai karya sha'awar da take damunsa. Wannan dalilan da ire-iren su suke tabbatar da cewa ba a yadda ka yi rance kawai don ka yi aure ba. Ba ka da halin aure, ka je ka ci bashi ka yi aure. Za fata fahimta, saboda aure nauyi ne, kuma in ka yi aron kuma wani nauyin ne zai ƙara ƙaruwa a kanka. Sai fa ga wanda yake da garanti, yana da wasu kuɗi amma lokacin biyan su bai yi ba. Misali, ka san kana da wata miliyan 2 ko miliyan 3, sai nan da wata 1 ko wata 2 za a biya ka, kuma yanzu kana buƙatar auren yanzu, to wannan kana da garanti, kana da garanti, ko kana da wani albashi da zai fito ko wani kaza, ka san kuɗi ne kana da su tabbatattu wanda baka shakka akan samuwarsu. Sai dai a lokacin da kake son auren yanzu kuɗin ba su shigo hannunka ba, amma nan da lokaci kaɗan tabbas za su shigo, wannan sai kana iya ramta ka yi aure. Amma ga wanda shi kawai in ya ramta ya auren bai san inda zai samu ya biya ba, sai dai a yi ta buge-buge, wannan ba a yadda ba, ba a yadda mutum ya je ya ci bashi don ya yi aure ba. Sannan muna fahimtar cewa yana halatta ga ɗa ya auri baiwa, amma da sharuɗa guda biyu da aka ambata a cikin wannan ayar. Akwai wani sharaɗi zai zo a wata aya can gaba, nan kuma sharuɗa guda biyu muka samu. Sharuɗa guda biyu a nan shi ne ga wanda bai samu halin da zai auri ya mumina ba, almuhsanat almu'minat, bai da halin da zai auri ya mumina, to a nan an yadda ya je ya auri baiwa. Sharaɗin farko kenan. Wannan shi ne wa'annan wato sharuɗa guda biyu a nan. Ya sharaɗi na biyu ha mumina, bai da halin auren wa'annan, bai da halin auren wannan. Sannan can Allah zai zo ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Wannan an bayar da shi ne ko an rangwanta shi ne ga wanda ya ji tsoron fadawa zina daga cikinku. Amma wanda yake iya riƙe kansa ba zai yi zina ba, ya yi ta azumi, ya yi ta kaza, ya yi haƙuri har sai Allah ya wadata shi ya aure ya mumina, to gara ya yi haƙurin da ya aure baiwa. Amma ga wanda yake jin tsoron fadawa zina in bai aure baiwar ba, wannan shi ne sharaɗi na wato na gaba wanda zai ba wa mutum damar ya auri baiwa. Sannan muna fahimtar cewa ashe da mutum yana da ikon auren ya baki tabiya, bai da kuɗin da zai auri bai da kuɗin da zai auri ya mumina, amma yana da kuɗin da zai auri ya baki tabiya, ba yahudiya ko ba nasariya, sannan kuɗin kuma zai ishe shi ya auri baiwa mumina, baiwa mumina, kuɗin kuma zai ishe shi ya auri baki tabiya, kaga kafira ce amma ya ce ba baiwa ba, baki tabiya ya ba baiwa ba, ita kuma wannan baiwa ce amma mumina ba abin nan mumina ba kafira ba. To wace ya kamata ya aura cikin biyu? Ya auri baki tabiya wadda take ya, ko kuma ya auri baiwa wadda take mumina? Abin da ya fi dacewa ya auri baiwa wadda take mumina, shi ya fi dacewa. Mun fa'into wannan daga faɗin Allah al-muhsanatil mu'minat, wato ga wanda bai da halin auren mace mumina, wato mace ya mumina wadda ba baiwa ba, bai da halin auren mace ya mumina. Misali mutum yana da jika 100 ko jika 500, jika 500 ba za su ishe shi aure ya mumina ba, amma za su ishe shi aure ya baki tabiya, haka kuma za su ishe shi aure baiwa mumina. To abin da ya fi dacewa ya aure baiwa mumina, ya ƙyale baki tabiyar. Wannan shi ne zahirin abin da ayoyin suke nunawa. Yasa ya ce min fatayatikum almu'minat, ku aura daga bayanku masu imani muminai.
In baka da halin auren ya mumina, to ka auri baiwa mumina. Allah bai ce ka auri baki tabiya ba. Wanda shi da zahirin abin da Alkur'ani yake nunawa. Duk da wasu daga cikin malamai suna cewa mutum ya auri baki tabiya wadda take ya shi ya fi, wasu malamai sun rinjayar da wannan. A irin wannan halin gara mutum ya auri baki tabiya mumina. Suka ce saboda ‘'ya'yanta ‘yantattu ne, ba bayi ba ne, za su tashi a matsayin ‘ya'ya ba bayi ba. Amma ‘ya'yan baiwa su ma bayi ne, za su tashi a matsayin bayi, ba mallakar uban ba, mallakar uban gidan baiwar. Da haka suka ce da wannan da ka auri baiwa mumina ‘ya'yanka su tashi a matsayin bayi, to gara ka auri baki tabiya wadda take abin nan, gara ka auri baki tabiya wadda take ‘ya don ‘ya'yanka su tashi a matsayin ‘ya'ya ba bayi ba. Wannan shi da abin da yake mashhuri daga mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal, yana rinjayar da auren baki tabiya ya fiye da auren baiwa mumina. Amma zahirin Alkur'ani shi ya fi cancanta a yi aiki da shi. Zahirin Alkur'ani, gara mutum ya auri baiwa mumina da ya auri baki tabiya wadda take ya. Zahirin Alkur'ani shi ya fi dacewa a gabatar da shi. Sannan kuma ga ƙarin ƙarfi can da muka samu a Suratul Baqara da Allah ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Mutum ya auri baiwa mumina shi ya fi alkhairi fiye da auren mushrika, tunda cikin ahlul kitabin nan galibi mushrikai ne, suna mayar da Annabi Isa ɗan Allah, Uzairu ɗan Allah, ko su ce Allah ne ma gaba ɗaya, ce Annabi Isa Allah ne, ko su ce ɗan Allah ne. Suna aikata shirka, su faɗi su ce Jesus da sauran abubuwa da suke da shi na shirka. Amma duk da haka ya halatta aurensu, ya halatta aurensu Ahlul kitabi a matsayinsu na Ahlul kitabi. To Allah ya ce ka auri baiwa mumina shi yafi alkhairi fiye da auren mushrika ko da ta burge ka. Sannan kuma dalilin da yasa auren baiwa mumina yafi, saboda ita ba kitabiya ba za a samu amintuwa daga cewa ba za ta batar da mijin ba, musamman idan ta fi shi matsayi, ta fi shi girma, ta fi shi matsayi. Irin masu auren Turawa ɗin nan, kai baki kirin ka auri baturiya baki tabiya, to da wuya kai ka rinjayar da ita ka shigar da ita musulunci, ita sai dai ta kiristantar da kai ko ta yahudantar da kai, ko kuma ya zama tana da fasahar magana, kaga sai ta saye shi da bayaninta, ta gamsar da shi dama ba wani ilimi gare shi ba, ta maida shi kirista ko bai Yahudi. Kafin a jima ta sa shi yayi ridda da iya daɗin magananta, ko ita ba yana tsananin santa, ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta canza masa addini, musamman in tana da kuɗi, tana da dukiya, tana da capacity, to za ta iya amfani da capacity ta ta canza masa addini, za ta yi masa tasiri. Ko da ma ba ta yi tasiri akan mijin ba, to za ta iya yin tasiri akan me? Akan 'ya'yan da za su haifa, za ta iya yin tasiri. To shi yasa zahirin Alkur'ani shi yafi zama wajibi a bi. Idan mutum yana da ikon auren ya baki tabiya, yana da kuma ikon auren baiwa mumina, wajibi ne ya auri baiwa mumina ya ƙyale baki tabiya, saboda Allah ya ce wal muhsanatu al muhsanati al mu'minat. Wanda baya da ikon auren al muhsanat al mu'minat, wato fa mimma malakat aymanukum, to ku aura daga abin da hannayenku na dama suka mallaka, sai ka auri baiwar wani. Yace min fatayatikum al mu'minat, daga wato fatayatikum, bayinku masu imani. Min a nan bayaniya ce, bayanin ne lima din ta zo don ta yi bayanin ma din can da aka faɗa a baya. Fa mimma malakat aymanukum, wannan ma din isa mausul ne wanda yake mubham ne, to a nan ta zo don ta yi bayanin wannan ma din. Da haka ma wannan abin nan, fa mimma malaka abin nan, min fatayatikum, min din a nan bayaniya ce, ba tabi'idiyya ba ce. Ta zo da dan ta yi mana bayani akan ma ɗin can da Allah ya ce mimma malakat aymanukum. Lafazin alfatayat shi kuma jam'u fatat ne. Alfatat shine al'ama, baiwa. Duk da kalmar alfatatu din ana itlaqin ta akan budurwa idan ya ce, idan yarinya ya ce ba baiwa ba, Aka ce mata alfatatu, to ana nufin ƙaramar yarinya budurwa. Amma idan baiwa ce aka ce, idan mallakar wani ce amma sai aka ce mata alfatatu, to ana nufin baiwa. Dan a kauce wa sunan ambaton sunan baiwa din, sai a ce alfatatu. Da haka idan mallakar wani ce, baiwar wani ce, ya aka ce mata alfatatu, ana nufin baiwa. Amma idan ya ce ba baiwa ba aka ce mata alfatatu, ana nufin mai budurwa, yarinya budurwa. To dan da Allah ya ce min fatayatikumul mu'minat, inda siyakin ana magana ne akan bayi, to ana nufin me? Daga bayanku masu imani. Da Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat, to ku aura daga abin da hannayenku na dama suka mallaka daga bayanku muminai. Muminai wanda ba kafirai ba kenan. Dole bai wadda mutum zai aura idan ba ya da halin auren ya mumina, to dole bai wadda mutum zai aura ta zama mai mumina ita ma. Dole ta zama mumina. A nan sai mu fahimci cewa ashe baya halatta ga wanda bai samu halin auren ya mumina ba ya auri baiwa ba kitabiya. Baya halatta ya auri baiwa ba kitabiya. Ba zai auri, wato ba zai auri baiwa kafira ba, ba kitabiya ko ba nasariya, in bai da halin auren ya mumina. To ba a yadda ya auri ba kitabiya ba wadda take ya, in yana da halin auren baiwa wadda take mumina. Sannan kuma in ma baya da halin auren, sannan in baya da halin auren baiwa mumina, to a nan gara ya auri ba kitabiya ya. Kun gane ko? To wajen auren ba kitabiya kafira, to nan ne aka yi maganganu akan wannan. Wajen auren ba kitabiya kafira, bai da halin auren ya mumina, bai da halin auren baiwa mumina, bai da halin auren ba kitabiya ya ba baiwa ba, to shin zai iya auren ba kitabiya ka abin nan ba kitabiya baiwa? To a nan ne malamai suka yi saɓani. Abu Hanifa yake cewa zai iya aure. Abu Hanifa ya ce mutum zai iya auren bakitabiya, abin nan bakitabiya baiwa, babu laifi in bai da halin auren ya kaza kaza kamar da muka yi bayani ɗin nan. Ya ce amma da sharaɗi, sai ya sa wani sharaɗi cewa da sharaɗi in bai da wata mata ya, da sharaɗi in bai da wata mata ya. Akwai wanda yana da mace ɗaya amma bata ishe shi ba, ba ta gamsar da shi, har yanzu dai yana cikin larura, yana sai ya ƙara ta biyu, to kuma amma baya da halin auro ta biyu, sai dai abin da yake da shi zai iya aura masa baiwa, wato wadda take baki tabiya. Abu Hanifa ya ce to ba zai aure ta ba inda yana da ya, inda yana da ya tare da shi, inda akwai wata mata ya, sai in baya da mace ko guda wadda take ya tare da shi, bai da mace wadda take ya tare da shi, wataƙila wadda take tare da shi ita ma baiwa ce, to a nan zai iya auren baki tabiya baiwa. Amma inda yana tare da mace ya, sawa'un baki tabiya ce ko kuma musulma ce ya, to ba zai auri baki tabiya baiwa ba. Wanda haka ya faɗa mutlaqan, ta fa innahu la yajuzu lahu an yatazawwaja ama mutlaqan, la muslima wala kitabiyya. Hatta baiwa musulma ba zai aura ba inda yana aure da ya a wajen Abu Hanifa. Hatta baiwa musulma mutum ba zai aura ba inda yana aure da ya tare da shi, yana aure da mace wadda take ya ba baiwa ba, to ba tara ba kitabiya. Yace kuma in aka daura auren, auren lalatacce ne, saboda ya gina akan wato tushensa ko asas ɗinsa, asalinsa na tafsirin kalmar at-taul. Da ya zo fassara at-taul sai ya fassara shi da az-zawaju bil hurra. Az-zawaju bil hurra a wajen Abu Hanifa, kalmar taulan ɗin nan da Allah ya ce man lam yastati minkum taulan, kalmar taulan sai ya fassara ta da az-zawaju bil hurra, auren ya. To wanda baya da ikon auren mace ya, to shine zai auri baiwa. Kun gane ko? Yawwa, kenan in yana aure da mace ya, yanzu ya samu mai taulan, Yanzu ba ya da ikon mai auren baiwa, ko da musulma ce ko da bakitabiya ce. Wanda a wajen Abu Hanifa kenan. Amma Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce a'a, lafazin at-tawl baya nufin auren ya, abinda yake nufi as-sa'a wal qudra, yana nufin yalwa da qudra, shine hali na biyan sadaki da nafaka da sauransu. Wanda ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar auren ya ya kuma ɗauki nauyinta bayan ya auro ta, amma yana da ikon auren baiwa, yana halatta gare shi ya auro wannan baiwar ko da ko akwai ya tare da shi. Wanda shine a mazhabin Malik da mazhabin Shafi, ko da akwai mace ya tare da shi amma ta'iwa ba ta gamsar da shi, yana buƙatar ƙarin aure amma bai da halin auren ya mumina, to yana iya auren mina ne, yana iya auren wato baiwa. Amma iya tashi aure so ake aure baiwa mumina, ya aure baiwa mumina. Idan yana da ikon auren ya mumina, to shin zai iya auren baiwa bakitabiya? Yana da iko na ya auri ya mumina, zai iya auren bakitabiya? Ba zai aura ba, min babi aula, min babi aula. Inda har an hana shi ya auri, wato in yana da ikon auren ya mumina an hana shi ya auri baiwa ma mumina, ba min babi aula ya auri baiwa bakitabiya, min babi aula a hana shi auren baiwa bakitabiya. To anan sai mu fahimci cewa kenan ita al'ama alkitabiyya la yahillu lil mu'mini tazawwujuha. Ita baiwa bakitabiya baya halatta mu'mini ya aure ta mutlaqan, baya halatta baiwa bakitabiya bisa magana mafi ƙarfi, in banda Abu Hanifa da ya tafi akan wancan ra'ayi. In dai baiwa ce kuma bakitabiya, to mutlaqan baya halatta mumini ya aure ta. Abinda kuma yake ƙara ba wannan fahimtar ƙarfi, ayan nan a cikin suratul ma'ida da Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna, zuwa ƙarshe. A yau mun halatta muku abubuwa masu daɗi da kuma abincin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, halal ne gare ku, kuma abincin ku halal ne gare su. Sai ce wal muhsanatu minal mu'minat, haka wato ‘ya'ya daga muminai, mata wanda suke ‘ya'ya kamammu daga cikin muminai, su ma halal ne ku aure su. Haka wal muhsanatu minal ladina utul kitab, haka waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, min qablikum, kafin ku, Yahudu da Nasara, ya halatta ku aure su idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakin su. Al muhsanat anan malamai suka ce ana nufin al hara'ir, duk da akwai ihtimalin ya zama ana nufin kamammu, akwai wannan ihtimal, ana nufin kamammu wanda ba sa zina daga Ahlul kitabi, kuna iya auren su. Amma wannan ayar ta cikin suratul nisa'i da muke magana akan ta, ita ta nuna ‘ya'ya ake nufi ba bayi ba. Wal muhsanatu min allazina utul kitab, wannan ayar da muke tafsirin ta ta nuna cewa ana nufin ‘ya'ya daga cikin Ahlul kitabi ba bayi ba, ba ana nufin kamammu. Eh, ana son kamammiyar ake so ka aura, amma kuma ‘ya ba baiwa ba, ya ba baiwa ba. Kenan ba kitabiya baiwa baya halatta aurenta mutlaqan, baya halatta. Ko da mutum ya rasa abin da zai aure, amma yana da halin ya auri baiwa ba kitabiya, to ba a yadda ya aura ba, sai dai ya ci gaba da haƙuri har ya zuwa lokacin da Allah zai hore masa. Don ta haɗa abubuwa guda biyu masu matuƙar illa. Na farko dai baiwa ce, duk yayin da za ta haifa bayi ne. Na biyu kuma kafira ce, za ta iya masa tasiri ko ta yi wa 'ya'yansa tasiri. Kaga matsaloli guda biyu. Amma idan baiwa ce kadai amma mumina, kawai 'ya'yan sai dai su zamo bayi, amma ba a ji musu tsoron ta canza musu addini. Idan kuma 'ya ce baki tabiya, to nan an kuɓuta daga zaman 'ya'yan su zamo bayi, sai dai a yi fargaban maganan canza musu addini ko wani abu irin wannan. Amma ita wannan ta haɗa duka biyu. To sai yasa malamai suka ƙarfafa cewa baya halatta auren baki tabiya wadda take baiwa. A nan dai muna fahimtar cewa bauta wata nakasa ce mai matuƙar girma a tare da ɗan adam. Martabar bauta ƙasa take ƙwarai da martabar ‘yanci, hurriya.
Domin shi bawa abun mallaka ne ga ubangidansa, kamar kayan sayarwa ne, ana iya sayan shi, ana iya sayar da shi, baya mallakar kansa. Shi bawa ko kashe shi aka yi, to diyarsa ita ce kimarsa, kimarsa ita ce diyarsa, ko kashe shi aka yi. Ba wai zuwa za a yi a duba in ka kashe ɗa wanda ba bawa ba, ko jariri ne ka kashe shi, to sai ka biya diya irin ta manya, irin ta kowa, ba bambanci. Amma idan ka kashe bawa, ba diyarsa shine kimarsa a kasuwa. Za a je a duba kimarsa zai miliyan nawa, kimarsa ita ce diyarsa. Kamar ka kashe akuyar mutum ne, za a kai wa mahauta ne, za ta yi jika nawa, ka biya shi wannan kuɗin. To haka shi ma bawa. Da tana iya a kashe bayi guda biyu, ɗai a biya diyarsa miliyan 1, ɗai a biya diyarsa jika 50, duk tana iya yiwa. Wannan kimarsa jika 50 ne, wannan kuma kimarsa miliyan 1, kuma dukkan su bayi ne an kashe su, amma diyarsu ta bambanta. Wanda shi ke nuna maka munin bauta. Allah ya ce wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shi ne mafi sani game da imaninku. Wannan jumla ce mu'tarada, an koro ta tsakankanin halatta auren bayi muminai da kuma surar yadda za a ɗaura auren da su, yadda za a ɗaura musu aure, yadda za a ƙulla auren, wace hanya za a bi wajen auren, wane ne zai zama waliyi, kaza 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 kaza. Amma me yasa aka gitto da wannan jumla ta wallahu a'lamu bi imanikum? Suka ce an yi haka ta'anisan lil qulub, dan a lallashi zukatan bayi, saboda bauta nakasa ce, to da a lallashi zukatansu, sannan a kawar da irin kyamar da ake musu, a nuna cewa kuma yanci samun kasancewar kaɗa ba shi ne bagiran alfahari ba. Bagiran alfahari shi ne imani. Kar ka zo kana buga gaba da kasancewar kaɗa wannan dan yana bawa, ba a nan gizo yake sakar ba. Ta iwa wannan bawan ya fi ka kima a wajen Allah. Shi imani shi ne abin tuciya, shi ne abin alfahari. Imani shi yasa ce wallahu a'lamu bi imanikum. Imani shine abin alfahari, shine abin tuciya. Kenan sai zama ma'anansa Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari cewa shine mafi sani game da matakan imaninmu. Wane ne yafi imani tsakanin wannan da wannan, tsakanin ɗa da ɗa, tsakanin bawa da bawa, tsakanin ɗa da bawa. Ku da bayanku asalinku ɗaya ne, da ku da bayanku daga asali guda kuke, Annabi Adam da Hawwa. Daga baya dacewa ka nuna girma da isa da alfahari akan ɗa, akan bawa dan kana ɗa, ko kuma ya ta nuna wa baiwa irin wannan. Yasu da dama za ka samu mutum ɗa ne, ko ka samu cewa mutum bawa ne, amma ya fi daraja a wajen Allah fiye da wani ɗan saboda ayyukansa na gari da yake aikatawa. Bawa ne, amma daraja ya fi daraja, ya fi kima a wajen Allah fiye da wani ɗan saboda imaninsa da takawarsa. Haka abin nufi dai ita wannan jumla mai daraja an kawo ta ne don a kawar da abin da yake faruwa a cikin Larabawa a baya. Larabawa suna tsananin kyamar bawa, suna tsananin kyamar kuma 'ya'yan da mata bayi suke haihuwa. Idan mutum ya auri baiwa ta haifi ɗa, to wannan ɗan ana bambanta shi da sauran 'ya'ya wadda ba na bayi ba. Har ma wani suna suke masa, suna kiransa alhajin. Ana kiransa alhajin saboda babansa balarabe, mahaifiyarsa mai baiwa, mahaifiyarsa baiwa, su suke kiransa alhajin. To kaga wannan abu ne da bai dace ba. To sai Allah yake tunatar da su imani shine abin alfahari, wallahu a'lamu bi imanikum. Da haka ba da zahiri ake aiki ba, da baɗini, abin da yake cikin zuciya. Allah ya san me a cikin zuciyarku. Idan wata baiwa ta bayyana ta ce ita musulma ce, to kar ka ce ƙarya take yi, domin baka san me a zuciyanta ba. A ta ce ita musulma ce dan tsoro, a kar ka faɗi wannan. Allah shi ya san me a cikin zukatan bayansa. Kai kawai aiki da zahiri. Ta ce ita ya ce, to ka ɗauke ta a matsayin ya. Abin nan ta ce ita musulma ce, to ka ɗauke ta a matsayin musulma. Karka ce a'a ƙarya kike, ke ba musulma ba ce. Ba za ka faɗi haka ba sai in wani abu ya bayyana a zahiri da yake nuna cewa ita ba musulma ba ce.
Domin Allah shi ya san me a cikin zuciyar bawa. Wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd, sashen ku daga sashi yake. Ita ma wannan jumla an zo da ita wato dan a ƙarfafa daidaito tsakanin 'yan adam, cewa tsakanin ɗan adam da ɗan adam duka abu ɗaya ne. Domin Larabawa suna ƙyamar bayi, to sai aka faɗi wannan dan a sassauta wa bayin halin da suka samu kansu a ciki. Aka ce ba'dukum min ba'd. Wannan da zaka aura wadda kake ganin ta a matsayin baiwa 'yar adam ce. Wannan da zaka aura a matsayin baiwa wadda kake kallanta a matsayin baiwa 'yar adam ce. Ba'dukum min ba'd, ba akuya bace, ba dabba bace, 'yar adam ce irinka. Zaka sashen ku daga sashi yake. Duk da ɗa ya fi daraja, ya fi ɗaukaka, amma ita ma dai 'yan adam ce. A nan muke fahimtar ashe ya halatta a yi amfani da duk abin da zai zama sababin da zai sa a karɓi hukunci. Idan an yi hukunci, to a yi amfani da wani sababin da zai sa hukuncin ya zama karɓaɓɓe. Shi ne abin da malamai suke ta'abiri da takfiful amr alal mahkumi alai, sassauta al'amari akan wanda aka zartar da hukunci a kansa. Nan Allah ya ce ba'dukum min ba'd, da a sassauta hukunci, a ɗan sassauta hukuncin akan bayi, saboda Larabawa suna kyamar su. Wani gani yake yi, wato cewa ma suke yi arraqiqatu mamluka wal ba'iru mamluk, baiwa abar mallaka ce, raƙumi ma abin mallaka ne. Kenan idan mutum ya auri baiwa ya zama kamar me? Kamar raƙumi, ya bayar da kansa kamar raƙumi. Haka dai suna ganin sa wani laifi ne babba, a wani abin kyama ne, wani abin kunya ne. Sai Allah ya ce ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi yake, dukkan ku mutane ne, dukkan ku daga Adamu da Hawwa'u kuke, dan a sassauta al'amarin ga mutane, da a sassauta wa mutane al'amarin su, daina kyamar auren bayi in sun samu kansu a halin da za su aure su. To a duk lokacin da za ka yi magana da abokin magana, yana da kyau ka gaya masa magana da za ka sassauta masa hukunci, kar ka gaya masa magana da za ka tsananta hukunci a kansa. Shi yasa ya zo a hadisi na manzon Allah yana cewa la yaqulanna ahadukum abdi wa amati, walakin liyaqul fataya wa fatati. Kar ɗayan ku ya ce wa bawansa bawana, kai baiwata zo, aka ce fatati, fataya wa fatati. Kai amfani da kalmar fata ta fi sassauci akan kalmar mai bawa. Manzon Allah da yake koyar da mu wannan ba'dukum min ba'd. Allah ya ce sashen ku daga sashi yake, dukkan ku ƴan adam ne. Da aka fanki huhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin iyalansu. Fanki huhunna hamzatul wasl ce a nan, domin fi'ilin sulasi ne, fi'ilin na nakaha ne, nakaha. Amma a can da Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, can fi'ilin ruba'i ne, fi'ilin ruba'i ne, hamzatul a can hamzatu qat'in ce, aka ce wa ankihu, can hamzatul alhamza din hamzatu qat'in ce saboda fi'ilin ruba'i ne. Amma a nan hamzatu waslin ce fankihu, saboda fi'ilin sulasi ne daga nakaha ne. Da Allah ya ce fankihu hunna ay alfatayat almu'minat, ku aure su su wa'annan bayan mu'minai bi izni ahlihinna, da izinin iyalansu, ai asiyadihinna, da izinin shugabanninsu masu mallakar su. Ahlihinna a nan an yi ta'abiri game da masu mallakar bayi da iyalansu, shi ba dai dan a ɗora mutane akan ladabi wajen ta'abiri, domin yana wajaba ya kasance alaƙa tsakanin bawa da ubangida kamar alaƙar iyali da iyali ne, haka ake so. Alaƙa tsakanin bawa da ubangidansa, ba ubangida ya riƙa mallakar abin nan, ya riƙa mu'amaltar bawansa kamar wani iyali ne daga cikin iyalansa, haka ake so. Shi yasa aka ce bi izni ahlihinna, ubangidansa shi aka kira shi ahalinsa. Kenan bawanka yana daga cikin ahalinka, shi yasa ma kake gadarsa a lokacin da ya mutu baya da magadi, abin nan ko da ka yanta shi. Idan ka yanta bawa to kana mallakar wala'insa, akwai wani dangantaka ta wala'i wanda har tana sa maka gade shi idan baya da wanda zai gade shi. Allah bai ce Fankihuhunna bi izni awliyaihinna ba, sai ce bi izni ahlihinna, domin shi bawa ba wanda yake da wulaya a kansa sai ubangidansa. Ubangidansa shi yake mallakar sa kansa, shi yake mallakar amfaninsa, shi yake mallakar bawan a matsayin ayin ɗinsa. In ya dama zai iya sayar da shi kamar da zai iya sayar da dabba. To haka kuma shi yake mallakar duk wani amfaninsa, baiwar shi yake mallakar amfaninta. Don haka shi da yake da damar aurar da ita. Ko da babanta yana nan, babanta bai da ikon aurar da baiwarsa, baban na yarsa baiwa. Ko da babanta yana nan, to bai da ikon aurar da ita. Wanda yake da ikon aurar da ita shine wa? Ubangidanta. Domin mallaka ta hanyar bauta ta fi ƙarfi fiye da, wato wilaya ta hanyar bauta ta fi ƙarfi fiye da wilaya ta hanyar haihuwa. Yasa Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna ay asyadihinna, ku aure su da izinin iyayen gidansu. Malamai sun yi ittifaki akan cewa idan baiwa ta yi aure ba da izinin ubangidanta ba, wannan auren lalatacce ne. In ta yi aure ba da izinin ubangidanta ba, auren lalatacce ne, ko da babanta ne ya ɗaura mata shi. Sun yi aiki da zahirin wannan ayar da Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihin. Kenan sharaɗin auren baiwa kafin auren ya halatta shi da sai idan ubangidanta ne ya aurar da ita. Sai idan ubangidanta ne ya aurar da ita, ba wai iyalanta ko mahaifinta ko wani abu irin wannan ba. Mai yasa? Saboda amfanin baiwar na ubangidanta ne, shi yake mallakar ta, shi yake mallakar amfaninta. In ya ga dama zai iya sadaka da ita, ya riƙa saduwa da ita. Babanta bai da ikon wannan. Zai mallaki abubuwa dai na amfaninta, amma bai da mallakar ta gaba ɗaya. Amma shi ubangidanta yana mallakar komai, yana mallakar ta tata. Yanzu kai ɗanka, duk yadda ta yi kamari talauci maka yawa, za ka iya kashe kasuwa ka saida? Ka isa? In ka kai shi kasuwa ma ka saida, ka yi daidai? Haramun ne. Amma shi fa zai iya kai ta kasuwa ya saida kuma ya yi daidai, bai laifi a shari'a ba. Ɗai kenan. Uba ba zai iya saduwa da yarsa ba, amma shi ba uban gida zai iya mai saduwa da baiwarsa. To kaga ashe shi yake da cikakken iko akan tafiye da mahaifinta. Shi yasa wulaya ta mallaka ta fi ƙarfi fiye da wulaya ta haihuwa. Ƙurɗubi a tafsirinsa ya ce fankihuhunna ay bi wulayati arbabihinna almalikina wa idhnihim, ku aurar da su da waliyantakar ma'abutansu masu mallakarsu da izininsu. Wa kadhalika al-abdu, ya ce haka bawa namiji, la yankihu illa bi izni sayyidihi, baya aure sai da izinin ubangidansa. Li'anna al-abda mamlukun la amra lahu, dan bawa abin mallaka ne, baya da wani al'amari a hannunsa. Wa badluhu kulluhu mustaghriqun, jikinsa gaba ɗaya mallakar ubangidan ne. Lakin al-farqu bainahuma, ya ce sai dai bambancin da yake tsakanin baiwa da bawa, anna al-abda idza tazawwaja bi ghairi izni sayyidihi, shi bawa namiji in yayi aure ba da izinin ubangidansa ba, fa in ajazahu sayyid jaza, idan ubangidan ya ce to na zartar da auren, to auren ya zartu. Wanda shine mazhabin Imam Malik, shine kuma mazhabin ashabul ra'ayi Abu Hanifa. Amma ita baiwa idan ta aurar da kanta ba da izinin ubangidanta ba, auren lalatacce ne, ko ubangidanta ya ce ya zartar da shi, bai zartu ba. Wanda shine bambancin su. Kenan sharaɗin auren baiwa shine sai da izinin wa? Sai da izinin ubangidanta. Fankihuhunna bi izni ahlihinna. Fa'idar da za ta gino akan wannan bayan wannan fa'idar shine ashe mace ba ta aurar da kanta, sawa'un baiwa ce, sawa'un ya ce. Wani zai iya cewa zahirin ayar ya nuna cewa idan mace baiwa ce to ba za ta aurar da kanta ba, ta Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. Amma idan mace ya ce fa, tana iya aurar da kanta? A nan babu dalili da ya nuna mace ya ba za ta aurar da kanta ba, amma an samo dalilin a wani waje. Haka ne ko? La nikaha illa bi waliyin, babu aure sai tare da wali. Wannan hadisi ne na manzo Allah ingantacce. Ba aure sai da wali, ma'ana mace ba za ta aurar da kanta ba sai dai waliyin ta ya aurar da ita, ko da ya ce. Wannan dalilin shi ya tabbatar da cewa ashe mace ba za ta aurar da kanta ba. Fankihuhunna bi idni alihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, sannan ku ba su Sadakinsu bil ma'ruf, ay atuhunna, atu ana atu dan ana nufin atu, bi ma'ana atu da musu hannu. Sabanin atau tana zuwa da ma'anan ja'u. Allah ya ce hatta idza atau ala wadin namli, kaga atau ja'u. Amma atu da madda, atu, atu hunna, ku ba su. Duk da wato a asalinsa atu ne, alhamza da ainun da ta'un da musu hannu, sannan da wawun, atu. Amma sai aka ce ake cewa atu. Wa atuhunna ujurahunna, kuma ku ba su sadakinsu. Ujurahunna ana nufin muhurahunna, ku ba su sadakinsu. An kira sadaki da suna ajr li'annahu iwadun an manfa'a, saboda iwad ne na wani amfani, ba kuɗi za ta baka ba. Inda kuɗi, inda wato za ka ba ta kuɗi ne ta baka wasu kaya ita matar, to wannan sai a kira shi bai kasuwanci. Amma idan kuɗi za ka ba mutum ya yi maka wani aiki, wannan abin sunansa ajir. Shi yasa salar ake ce masa ajir da turanci, abin nan da larabci salar, saboda me? Kuɗi ne muƙabilin amfani. To ita ma kuɗi za a bata muƙabilin wani amfani da za a yi da ita, to shi yasa aka kira shi ajir. A nan muna fahimtar cewa ashe baiwa ita take mallakar sadakinta, da Allah ya ce wa atuhunna ujurahun. Abin da ake nufi da ujurahun ana nufin me? Sadakin su. Imamu Malik ya karkata zuwa ga wannan cewa sadakin baiwa nata ne, hatta ubangidan baiwa baya da iko akan sadakinta, ita take mallakar sadakinta. Yace kuma saboda tana da buƙatar kayan ɗaki, tana da buƙatar wasu abubuwa da za ta gyara jikinta da kaza da kaza, yasa ubangida baya mallakar sadakin baiwarsa. Amma ba shine ra'ayin jumhur ba, Imamu Malik ne yake da wannan ra'ayin. Sauran malamai suka ce hatta sadakin mace na ubangidanta ne, sai in shi ya ga dama ya bata. Hatta sadakin mace baiwa to na ubangidanta ne. Amma me yasa aka raba sadakin zuwa gare su, aka ce ujurahunna? Suka ce wannan idafatu ikhtisasin ne, idafa ce ta ikhtisasi, la idafatu milkin, ba idafa bace ta mallaka, domin ita baiwa ba ta mallakar komai. Manzo Allah ya ce man ba'a abdan wa lahu malun fa maluhu lillazi ba'ahu. Duk wanda ya sayar da bawa kuma bawan yana da dukiya, to dukiyarsa ta wanda ya sayar da shi ce. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Haka ashe bawa baya mallakar komai. To amma an raba mata sadakin, rabawa ce ta iktisasi, kamar yadda ake rabawa doki sirdi, a ce sarjul fars, sirdin doki, ana nufin mallakarsa ne, in ya ga dama zai saida shi? A'a, wani abu ne da ya keɓance shi. An fahimta? Ya keɓance shi, ba wanda ake ɗorawa wannan abin a gadon bayansa sai me? Sai doki. Ba a ɗorawa jaki, ba a ɗorawa raƙumi, sai doki. Wani abu ne da ya keɓance shi, to sai ake raba masa shi, a ce sarjul fars. Saboda wato kaga idafa ce ta ikhtisasi, ba idafa ba ce ta mallaka. To nan ma suka ce da aka raba mata sadakin, rabawa ce ta ikhtisasi, saboda ita ce ta zama dalilin samun sadaki, ita ce sababin samun sadaki. To tunda ita ce sababi, to sai aka raba mata sadaki. Wannan kuma wannan malamai suka ce shi ne yafi kusa da ka'idodi na shari'a, shi yafi kusa da dalilan shari'a, cewa sadakin mallakar ubangidan ne, sai in shi ya ga dama ya bata wani abu daga ciki. Allah ya ce kuma ku ba su sadakin bil ma'ruf, bisa ga abin da ya dace da shari'a, abin da ya dace da urfi, ai bima ya ta'arafu nas, bima ya ta'arafu nas. Ku ba su sadakin bisa ga abin da mutane suka saba yau da kullum, irin urfin da shari'a ta tabbatar da shi, irin urfin da shari'a ta tabbatar, ba tare da mumatala ba, ba tare da minna ba. Kar ka yi mumatala ka ki bata sadakin da wuri, ka yi ta ja mata rai ko ka yi ta mata gori bayan ka bata, ba a yadda ba. Ta ai wannan baiwa ce, ko ba a bata sadakin yanzu ba, ba matsala, ko kuma a bata ai ta mata gori. Allah ya hana, ya ce a bata shi bil ma'ruf, ai bil ma'rufi shar'an wa ada, da abin da ya dace da ma'rufi a shar'ance da al'adance. Domin al ma'ruf shar'an shine an yakuna al mahru abin nan mutamawwilan shar'an. Al ma'ruf shar'an ya zamo sadakin dukiya ce, kuɗi ne, sadakin dukiya ce, dukiya shar'antacciya wadda ta halatta, zinari, azurfa da sauran abubuwa irin wannan. Al ma'rufu adatan shine Allah yumatila, Allah yumatala, kada a yi jinkirin biyan sadaki.
Za a bata shi kamar yadda za a ba wa ya nan take, ita ma a bata. Allah ya faɗi haka dan kar a kaskanta bayi, a ce tunda baiwa ce ba sai an bata sadakin ba, a barta a yi ta ja mata rai ko a yi ta mata gori. Sai ce a'a, wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Wannan yana nuna mana cewa ashe ana komawa ne zuwa ga urfi a duk lokacin da shari'a bata iyakance abu ba. Wannan ka'ida ce a shari'a, ana komawa zuwa ga urfi idan shari'a bata iyakance abu ba, to ana komawa zuwa ga urfi a iyakance shi. Kamar sadaki, shari'a bata iyakance sadaki ba ta fuskar yawa ko karanci, an fahimta? To kenan sai a koma zuwa ga urfi, a inda kuke da zama nawa aka saba biyan sadakin mace irin wannan, to sai a bata irin wannan sadaki. To duk abin da yake shari'a bata iyakance shi ba, to ana kuma zuwa ga urfi. Nawa aka yi hawa kabu kabu a Arlit? Wanda ya taɓa zuwa kwanakin ba correction, ya zo nan sai ya sauka wuri na, ya zo nan correction ta harkar lakwal, sai ya hawo kabu kabu daga tasha zuwa inda nake, zuwa gurin da na gaya masa. Da ya zo sai ba kabu kabu ya gaya masa kuɗin. To shi da yake ta mamaki, shi can gida ai ko rabin rabin haka ma ba a biya wannan yar tahiyar. Kaga sai yake so ya ɗaya jayayya, na ce a'a ba, ai urfi ake ko ba muna haka ne, kawai a bashi kuɗin shi, muna haka ake bayarwa irin wannan tahiyar da kuka yi daga wuri kaza zuwa nan, haka ake. Ku a can urfin ku bai wuce a ba da dala 40, amma muna sai an wuce haka tunda akwai kaya da sauransu. To ana koma zuwa ga urfi a cikin dukkan abin da shari'a bata iyakance shi, bata tantance shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su sadakin su bil ma'ruf, ya zama dukiya ce halattacciya, sannan kuma bil ma'ruf, ba tare da mumatala ba, ba tare da an ja mata rai ko an mata gori ba. To za mu zo idan mun zo darasi mai zuwa mu tashi gabar muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhizati akhdan da izinin Allah. Bayan mun dawo daga bulaguro insha Allah za a ji sanarwa na dawowa karatu. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.